Ka ɗauki nasabar manzon Allah gaba ɗaya, za ka ga daga annabawan Allah sai salihan bayan Allah. To haka hasken manzon Allah yake, shi yasa duk duniya babu mai tsarkin nasaba, babu mai tsarkin asali kamar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce nasabar manzon Allah a wata ruwayas. Wato, idan muka koma baya, za mu ɗauko tarihin daga kan Hashim ɗan Abdumanafi, an gane ai, har zuwa kuma haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To Hashim sunansa asali sunansa Umarul Ala, wato lokacin da hasken manzon Allah ya zauna a jikin Sayyidina Hashim, hasken Annabi ya daɗe a jikin Hashim har ta kai Hashim wannan haske ya yi ifsha'i a jikinsa har ta ɗoro har ta kai ana wato Sayyidina Hashim aka ɗauko wato takalman Annabi Shisu aka ba wa Hashim, aka ɗauko kwari da baka na Annabi Ismail aka ba wa Hashim, aka ɗauko hatimin Annabi Nuhu aka ba wa Hashim, aka ɗau tutan Nizari aka ba wa Hashim, aka ɗauko riga ta Annabi Ibrahim aka ba wa Hashim. Sai ya zama na Hashim wato ya zama shine shugaba jagora a cikin Makka. Duk wanda ya zo Makka ziyartar ɗakin Ka'aba, to a gidan Hashim yake sauka. Hashim shi zai ba shi abinci, ya ba shi abin sha. To sunansa Umarul Ala, saboda karya ƙashin wato raƙumi da karya ƙashin shanu, ya karya tukwi, ya karya gurasa, ya zuba a cikin daro, ya ɗebo ruwan Zamzam yana shayar da waɗanda suka zo aikin hajji. Shi yasa sai ake ce masa Hashama, wai mai karya madurgujin ƙashin sa, ya karya madurgujin ƙashin raƙumi ya zuba a daro, sai ake ce masa Hashama. To ƙarshe ma sai ya tashi daga Hashama sai ake ce masa Hashim. To wannan ta sa Sayyidina Hashim wato sunansa ya ifsha'i wato a duniya, har sai da ta kai sarkin Habasha ya aiko wa da Hashim, wato yana so Hashim ya auri ‘yarsa. Sarkin Rome, Italiya, shi ma ya aiko da wasiƙa zuwa ga Hashim ya auri ‘yarsa, saboda abin da suke kwaɗayi, wannan haske na Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo jikin ‘ya'yansu, ya zama da su ne waɗanda za su haifi annabin ƙarshen zamani. Hashim ya ƙi amsar wannan tayi nasu. Manya-manyan sarakuna suna aiko wa Hashim, suna kawo masa ‘ya'yayensu, Hashim ya ƙi karɓa. A taƙaice dai Hashim ya yi aure a cikin garin Makka. Bayan Hashim ya yi aure, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya azarta Hashim da ‘ya'ya guda takwas, huɗu maza, huɗu mata. Daga cikin mazan akwai Asada, akwai Safada, akwai Ammara, wato akwai kuma wato Nazara. Waɗannan su ne ‘ya'yan Hashim guda huɗu. Matan kuma akwai Sa'asa'atu, akwai Kaladatu, akwai Ruƙayyatu, akwai Sha'asa'u. Waɗannan su ne ‘ya'yan Sayyidina Hashim. To wannan haske na manzon Allah ya daɗe a jikin Hashim, har ta kai Hashim yana kwaɗayi ya ga wani ɗa ne wanda zai haifa, wanda wannan haske na manzon Allah zai ciraci daga gare shi ya koma kan wannan ɗa, domin ya riƙe alƙawari ga wannan ɗan, kamar yadda shi Hashim ya riƙe alƙawari ga mahaifinsa wato Abdumanafi. Yana ta kwaɗayi wane ne wanda wannan hasken zai koma jikinsa, amma ga ‘ya'yayensa guda huɗu maza, babu wanda wannan haske ya koma jikinsa. Hashim wannan abu ya damu zuciyarsa. Rannan Hashim yana kwance a inuwa Ka'aba, Hashim yana bacci, sai ga wani hatifi ya zo ya samu Hashim, ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura hasken manzan Allah ya koma jikinta sai ka bar Maka baki ɗaya. Idan ka bar Maka, ina za ka? Ka je Yasriba, Madina kenan. Idan ka je Yasriba, ba kowace karabucin ya za ka neme ba, a'a, ga sunanta da nasabarta. Wannan ya sunanta Salma binta Amru ibn Kudashi ibn Zaid ibn Amiri ibn Ganimu ibn Nazari, wato ibn Nizari ibn Najari, wahum ahlul adyafi wal iffafi. Ya Hashim, tashi ka neme ta. Ai Hashim sai ya farka. Yana farkawa Hashim sai ya je ya nemi shaƙiƙinsa, wato Muɗallabi. Ya ce, Muɗallabi, na yi wani mafarki, wani hatafi ya zo ya bani bishara da yadda zan aura, wannan hasken da yake jikina ya koma zuwa jikinta, ta haifi wannan ɗa wanda hasken manzon Allah zai koma jikinsa. Sai Muɗallabi ya ce, Hashim, a mafarkin nan wace ‘ya aka gaya ma? Hashim sai ya ce an ce sunanta Salma binta Amru ibn hadde ya kai ƙarshen nasabarta. Sai Muɗallabi ya ce, to ai wannan ‘ya ai na santa, a Yasriba fitacciya ce, na santa, na san iyayenta, ma'ana tana da shuhura. Sai Hashim ya ce, to Muɗallabi, yaya kake gani? Sai Muɗallabi ya ce, to Hashim, ni ina ganin wato buƙata ba ta biya sai da ma'abocin buƙata. Kamata ya yi mai himma mu je zuwa Yasriba, mu je mu ga wannan ‘ya, idan ta yi sai a aure ta. Hashim ya ce, to shikenan. Wannan ta sa Muɗallabi ya tattaro ‘ya'yan Abdumanafi su 40 da ‘ya'ya da jikoki baki ɗaya, aka tarkato su. Muɗallabi ya ce, to haƙiƙa ɗan uwanmu an masa bushara da wata ‘ya da zai aura a Yasriba. Wannan ta sa na tattara mu baki ɗaya, muke so a je a auro wannan ‘ya. Sai aka ce, to ya kamata a yi himma, a yi shiri. Wannan ta sa Hashim ya shiga gida, ya yo shigarsa, ya ɗauko wannan takalmi na Annabi Shisu, shi Hashim ya sa, ya ɗauko rigar Annabi Ibrahim ya sa, ya ɗau tutan Nizari ya riƙe, ya ɗauko kwari da baka na Annabi Ismail ya riƙe, ya ɗauko hatimin Annabi Nuhu da aka bashi. Wannan kayan tarihi ne na annabawa kakanninsa da suka gabata. Wannan ta sa Hashim ya yo shigarsa baki ɗaya, Muɗallabi shi ma ya shigarsa, ‘yan uwa ayari aka shiga baki ɗaya. Wannan ta sa suka ɗauko kayan, wato abin da ya shafi takubba da kwari da baka da ‘yan ƙananan wuƙaƙe, saboda a hanya idan an haɗu da abin farauta ai farauta. Wannan ta sa suka fito. Ai suna fitowa mutanen Makka aka ga su Hashim sun fito, aka ce, o, me aka yi wa ‘ya'yan Abdumanafi? Mun ga sun haɗa ayari, hijira za su yi su ban Maka ne? Aka zo aka same su. Muɗallabi ya ce, a'a, ba hijira za mu ba, za mu je Yasriba ne akan wata buƙata. Wata buƙata ce? Eh, ai ɗan uwanmu ne aka yi masa bushara da ya auri wata ‘ya a Yasriba. Wa kenan? Hashim. Wannan ta sa aka yi musu tattaki, aka raka su hanya. Bayan an raka su hanya, su Muɗallabi suka yi gaba, wato ‘yan Maka suka dawo cikin gida garin Maka. Su Muɗallabi suka ɗau hanyar Yasriba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai da suka zo daidai ƙofar Saniyatul Wada'i, dab da za su shiga ƙofar Saniyatul Wada'i, hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ai sai ya cirato daga cikin Hashim baki ɗaya, sai ya dawo nan goshin Hashim, sai ya zama kamar wata irin torchlight, wato sai ta dinga haska katangun gidaddajin Yasriba. Ai wal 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 tana haska Wannan haske na manzala yana haska katangun Yasriba. Wani Bayahude ya fito don biyan buƙata, ai sai ya ga haske ana hasko shi cikin dare, ai kawai sai ya koma cikin Yasriba. Ya ku mutanen Yasriba, ku kula da damanku da hagunku, ga mahara nan sun shigo. Ai wannan ta sa kowa ya ɗebo kayan yaƙi, suka zo daidai ƙofar Saniyatul Wada'i, su mutanen Madina, Yasriba kenan. Wasu suka hau saman bishiyu, wasu saman duwatsu, wasu suka faɗa kwari suka lallaɓe. Ai su Hashim suna ƙarasowa, ai waɗannan mutanen Yasriba, ai sai suka fito baki ɗaya, sai aka yi musu ƙawanya. Sai aka ce, kai, su wane ne ku, daga ina kuke? Sai Muɗallabi ya ce, mu mutanen Makka ne, me ya kawo ku cikin wannan dare? Muɗallabi ya ce, ai tafiya ce ta kama, mu kanmu ba mu so muka shigo da daddare ba. To me kuka zo yi Yasriba? Sai Muɗallabi ya ce, eh, ai.